Na ji kai magana akan Hajiya Ladidi Fage, ka burge ni da ka nema mata taimako, duk da faɗa muke da kai ba wani abu bane ba, amma duk abin da mutum ya yi abin arziki zaka duba ga a'a, yayi abin arziki ne wannan, ka yi abin arziki. Amma a gyara akan maganar da kake cewa an ce akwai abin da take yi wanda bai dace ba, ana so a taimaka mata. A'a, menene rashin dacewar? Duk mace in ta je gidan biki za ta taka rawa, ta ɗan juya ta abun nan, nishaɗi ne a fa gidan biki ne fa, ba guri ta buɗe take wani rawar performing take rawa take abun nan ba ma. Ba wani abu ne, a gidan biki ne, a duba bidiyon nan da kyau a gani. Kuma duk mace in ta kai shekara 100 takan rausaya da ita da 'yan jikokin da 'ya'yanta, 'yar yadda ce wannan yarinyar na santa. Ka gani? A duba a taimaka mata. Anti Ladidi Fage, ina ji idan ka cire kamfanin FKD babu wanda ya san matsalar Anti Ladidi sai ni. Tunda a gidana take zuwa a yi rayuwa, a zauna, a yi wasa, a yi dariya, mai gwagwarmaya, mai aiki da ita, a koka wa juna, mu zauna mu koka juna. Duk Kannywood kowa ya san wannan. In banda kwana biyu da ta ɗan ban haushi na share ta, amma ran nan mun haɗu mun gaisa mun shirya da ita a aikin garwashi. Don haka ina kira ga Hadiza Gabon da Aisha Humaira da suke so su taimaka mata, don zatin Allah ku taimaka mata. Ku taimaka mata domin Allah. Na rantse da zatin Allah, Anti Ladidi Fage ba su da muhallin da za su zauna sai kwana suka koma gidan haya. Domin Anti Ladidi Fage, in ba ku labari, in ba ku sani ba ku sani, dan na je gidansu ɗin nan ƙarƙashin gadon nan ta Fage ɗin nan. A nan ta ce ba su da security a gidan da suke zaune. Suna zaune su ga an sa gudun 'yan daba a gida an waɗa. Mahaifiyarta tsohuwa ce sosai, wurin shekara 90 ko 80. A haka ita take jinya Anti Ladidi Fage, a haka da tsufanta ita take jinya Anti Ladidi Fage. Ta ce saboda Allah ji kan aran ma, wato wanda ake ce masa gari da kuɗi na Fage ɗin nan, shi ya ba su gida suka zauna tun suna yara suka tashi a wannan gidan na aran ma. To mutumin bawan Allah ya mutu ya taimaka musu, kuma yaya za a yi a ce kuma bayan ya mutu za a raba gado a ce kuma su ci gaba da zama a gidansu? Wannan shine tsohon gidan da muka sani kenan. Sai suka dawo wannan gidan na hanyar kwata Fage ɗin nan. To amma yanzu ta ce min sun tashi, na manta inda suka tashi. A ce ana so a taimaka mata sai ta nutsu. Yanzu kaga kamar ni yanzu in ka ce wai sai nan da zaka taimaka min, to baka ɗauko hanyar ka taimaka min ba, bayanin gaskiya. Maganar gaskiya ka ce wai sai ka nutsu zaka taimaka min. Ba kai niyyar taimaka ba, sai dai a ce a ci daɗi lafiya, ta bakin wasu 'yan jam'iyya da suka ce a ci daɗi lafiya. Dan zatin Allah ku taimaka mata. Dan taimakon nan shine nutsuwar tata. Dan zatin Allah mu har haɗa hadda ni kaina a samu ɗan gida ko da ɗaki ɗaya ne da ban ɗaki su zauna da tsohuwa dattijuwarta don Muhammadu Rasulullahi, tun da kan mai girma Ali Nuhu, abin da ya gangaro kan Sani Danja, mai girma Sani Danja, mai girma Abba El Mustapha, mai girma Adam Zango, su Hadiza Gabon, su Aisha Humaira, dan zatin Allah a sa foundation na Anti Ladidi Fage da tsohuwarta su zauna, su samu ɗaki, su mallaki ɗakin da za su zauna dan zatin Allah. Ba sa ni ta yi ba, ko ban kira ta a waya ba, ina so in amfani da wannan daman ne da a taimaka mata, amma ba na ka sa account ɗinka, saboda ni account ɗina akwai dukiya da yawa, kan in je in saka a ciki in zo in kasa gane lissafin da ke ciki. Gaskiya akwai kuɗin marayu a ciki da yawa. Dan zatin Allah a taimaka Anti Ladidi Fage, a sa wannan gidauniyar ni dai mai taro, mai ɗari, mai kwabo, sai ma haɗa dan zatin Allah. Amma magana a ce wai sai ta nutsu za a taimaka mata, to farashin kuɗin shi ke kwarkwata mun farashin kuɗin fa, maganar gaskiya fa. Ni idan wata ya zo ƙarshe za ku ga ina da yawan faɗa, amma yanzu kaga wata ya raba, alhamdulillah, kayan aiki an ɗauka an dangwala min kuɗi. Ko zagi na kai free is free, zagi is free. Amma a ce wai sai ta nutsu za a taimaka mata, to kamar dai ni ne dai yanzu a ce kamar ɗan wani ɗana da izo ya same ni, "Baba Yakubu, na ga ana zagin ka a media, dan Allah ka daina." Ce to ka nemo min sana'a, ka nema, kana da sana'ar da zaka bani? Ya ce a'a. Na ce in je ina harkar damfara ko harkar cuta, a zo a saka ni a media ce ga ubanka ya cuta, ai gara a ce yana ɗan fim ko yana comedy ko. Ya ce haka ne. To ka je, kaddara ce kawai, Allah ya yaye min. To kun gani yanzu nan gaban Allah ta aka ce ma in yi zan yi ne, ai kowa ba mutuwa akwai tsufa. Allah ya sa mu cika da imani. Masu dan Allah ku shiga YouTube ɗinmu Gwammaja Entertainment, ku subscribing, sannan ku gaya mana interview da zamu kawo muku na jarumai da sauransu. Muna muku fatan alkhairi yan uwa yan Kannywood, kanmu duk a haɗe yake wallahi, muna kuma son junanmu. Za mu haɗu ku ga uwa faɗa muke, a'a ba faɗa muke ba, tare muke da su. Duk wani abu da muke yi muna tare da yan uwanmu gaskiya. Muna muku fatan alkhairi. Anti Ladidi Fage, Allah ya kawo buɗi, Allah ya kawo waraka bijayi annabi da alqur'ani sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya da duka yan uwanmu yan Kannywood. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci, ya taimaki kuma gaskiya akan ƙarya.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfiruka wa atubu ilaika ya rabbul alamin ya Allah.